Wato babban manufar da ya sa Taqiyuddin Hilali ya rubuta wannan littafin shine ya tsai da hujjoji akan cewa wajibi ne a bi Alkur'ani da Sunna, kuma wajibi ne a daina raba kan musulmi da sunan ƙungiyanci, ɗariƙanci, mazhabanci. Wajibi ne a haɗe kan musulmi. Kun ji babban dalilin rubuta littafin. Don haka littafin ba an rubuta shi ba ne kawai a karanta a tuntsira dariya, kawai a ce kai malamin nan ya kaza. A'a, makasudi shine al'ummar musulmi kansu ya haɗu a bisa gane cewa bin Alkur'ani da Sunna wajibi ne, kuma a gane cewa raba kan musulmi da sunan ƙungiyarsu daban da tamu, mazhabarsu daban da tamu, ɗariƙarsu daban da tamu, to a bar wannan. Domin wannan sharrin ko akwai shi tun daga cikin gidan su Hilali, tun daga ɗakin da aka haife shi har uwar ɗaka, har falo, har tsakar gida, har waje. Saboda Taqiyuddin Hilali uban shi ɗan ɗariƙa ne, shi ma ya taso ya shiga ɗariƙar Tijjaniya, sai zama an samu matsala. Uban shi yana wata ɗariƙa daban wadda ba ni son in cika ku da surutu, da kanshi zai zo ya faɗi a cikin waɗannan littafai nashi. Wata rana sai uban ya ce abu ɗaya da zai hana shi shiga ɗariƙar Tijjaniya shine a ɗariƙar Tijjaniya an haramta ziyarar wasu waliyai. Shi kuma kakan shi, wato kakan baban Taqiyuddin, shi ma waliyi ne, yana da tashi ɗariƙar. To baban Taqiyuddin, Malam Abdulkadir, yana ganin in ya shiga Tijjaniya to yanzu ya daina ziyarar kabarin kakan shi kenan. To don haka sai ya mutu bai shiga Tijjaniya ba.